Shi azumin sitta Shawwal, wato an ruwaito shi cikin masu ruwaito ingantaccen hadisi, wato Muslim ya ruwaito shi daga Abu Ayyub al-Ansari.
Na'am.
To amma in ka zo babin fikihu, ba riwaya kaɗai ake bi ba a yi aiki da hadisi, in ba haka ba ana iya faɗawa cikin bid'a.
Na'am.
Abubuwa sharuɗai huɗu ne.
Mhm.
Ita riwaya ta zama ingantacciya, wato wane ya ruwaito shi an san wanda ya ruwaito ingantacce ne. Wannan riwaya ta zama kuma abin da take nunawa an fahimce shi, shine ake cewa muttadihud dalala ala hukmi matlub. Me muke so mu sani ya zama bayyananne ne, ba sai mun yi wani tunani ba. Na uku ya zama mustamirul hukum, cewa an ci gaba da aiki da shi, domin akwai wani aiki an fara aka bari. Sannan na huɗu ya zama rajihan ala ma yu'ariduhu, shi kuma wannan dalilin ya zama kullum in yayi karo da waƴansu dalilai shi ya zama shi ne yafi ƙarfi.
Mm.
Kamar misali yanzu jirgin ƙasa da mota suka yi karo, wa zai murƙushe wani?
Mm. Jirgin ƙasa zai murƙushe moto.
Jirgin ƙasa zai murƙushe mota. Haka dalilai suke. Wani dalili kamar mota ne, amma shi dalili ne da mota yana tafiya na komai, amma akwai wani jirgin ƙasa da ya fi shi ƙarfi sai ya murƙushe shi.
Mm. Mhm.
So kenan ba za ka zo ka ce mun mota sai ce a'a ai akwai jirgin ƙasa ya murƙushe ta.
Mhm.
To haka wayannan abubuwa ake haɗawa guda huɗu kafin hukunci ya fito. To wannan malami da yake faƙihi, ba malami mai ruwaya ba, faƙihi. To kullum kafin ya fitar da hukunci sai ya duba wayannan sharuɗai guda huɗu.
Mhm.
Shine Malik ibn Anas ya duba wayannan sharuɗan guda huɗu sai ya fitar da hukuncin cewa makaruhi ne, kai ana tsoro ma bid'a ne.
Mm.
Domin ya haɗa wayannan sharuɗai huɗu, ba kawai sanad ba, ya san hadisin.
Mm.
Ya san hadisi. Muttadihud dalala, me dalalar shi? Me yake nunawa? Cewa in kai biyo Ramadan da kwanaki guda shida kaman kai azumin
Addar.
dahar, wato shekara, shekara.
Mm.
To ka gane shi ne ke nunawa.
Mm.
Na uku mustamirul hukum, shin an ci gaba ana yin aiki da shi? Sahabbai, tabi'ai duk suna yi, domin su ba sa ɗaukan ilimi sai kuma daga malamai, ba kawai ƙila wa ƙal ba, an ce an ce, domin an ce an ce da yawa.
Mhm.
Sannan kuma yake karo da shi?
Mhm.
Wurin Malik ya ce ya duba ya ga manyan malamai masu ilimi masu fiƙihu a Madina, ya yi binciken shi ya ga duk ba mai wannan azumi. So ashe ba mustamirral hukum ba ne, ba ci gaba da aiki da shi ba ko da an yi.
Mm.
Sannan na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisai ingantattu ya nuna azumi ladashi Allah bai faɗe ta ba. Shi na Allah ne kuma shi kaɗai zai ba da, wato an faɗi ladan komai.
Na'am.
Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. An faɗi ladan komai amma azumi Allah ya ce nawa ne.
Mm.
Ranar tashin kiyama zaka gani.
Amma ba a san menene ba.
A dunkule yake. Wannan har ya fi lada akan ashe wai sawmud dahar. Don kwaɗaitar da azumi, shi yasa wurin Malik azumi ana yin shi a kowace rana banda ranakun da aka ce haram. Su wane ne lokaci? Ranar Idi, Idi guda biyu. Ranar Arafa ga wanda ya je haji haramun ne. Banda wannan kowace rana mutum yake da nishaɗi yana so ya bauta wa Allah ya yi azumin shi. Me ladan azumin nan? Allah kaɗai ya sani. To me suka damu mutane? Kuma mutane su yi azumin su na nafila nafila kakku, domin falalacce da ake so a jingina ta zuwa ga Ramadan.
Mhm.
Ba za a jingina abu sai ya tabbata ya cika wayannan sharuɗai. Tunda bai cika ba sai malamai suka ce ma suna tsoron bid'an shi, kuma suna tsoron jahilai su mai da wannan azumin mai mahimmanci fiye da sauran watanni, alhali bai fi su ba. Kuma kaga yanzu abin da Malik ke tsoro ya faru.
Mm. Mhm.
Duk wani yanzu an ƙara Ramadan hankalin shi ya tashi, shin yayi sitta ko bai sitta ba? Wani ma ya tsammani yayi zunubi in bai yi ba.
Bisa ta. Eh, na'am.
Wannan tsoron nan shi yasa Malik ya ba da wannan fatawa.
Mm.
Kada ka damu, in kana so kai azumin ka duka Shawwal ka yi ba komai, amma me ladaka Allah kaɗai, kai hankuri zaka sani wurin Allah.
Kuma a kowane wata ka yi. Amma zuwa ce maka in kai a haɗa shi da Ramadan, to shi ne bai inganta ba.
Mm.
Kuma bai kamata wani, kaga duk malaman wannan zamanin ma sun san hadisin amma ba sa yi dan wannan shubuha. Bai kamata malami ma ya hau minbari ba yana gaya ma mutane akwai ma wannan hadisin ma, domin zai wani sai ɗauke shi wajibi. Kai na ga wani malamin da yake cewa ma wai in azumi ka yi tafiya ko ka yi rashin lafiya ko mace ta yi haila, to ta yi ƙoƙari ta yi sittan nan kafin ta cika Ramadan ɗin.
Mm.
Abin da ke wajibi kanta ma ka ajiye ke wannan duk mun sun mai da shi abin da bai inganta ba, ana ganin bid'a shi.
Mm.
To kuma ba shi kaɗai ba ne bidiyoyi. Bari in baka misali, sallan mace da maza akwai hadisi shi ma.
Mhm.
Malik ne ya ce a'a, wannan hadisi baya aiki kuma ba aiki da shi. Mace ta zama limamin maza akwai hadisi Ummu Waraka, amma ba aiki da shi.
Mm.
Salatu tasbih akwai hadisinta amma ba aiki da shi. Saboda wai kawai da an ji hadisi an ruwaito shi. Shi yasa Ibn Salah ya ce qad yakunu al-insan min ahli al-hadith wa huwa mubtadi'. Zaka iya zama malamin hadisi ka ruwaito shi amma kai dan bid'a ne, domin zaka zo da aikin da ba a yi, hadisin ma ka murguɗa shi ka zo da ma'anar shi ka yi. Saboda haka ana ɗaukan fiqihu daga fuqaha. Kuma wannan Qur'ani ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wal yunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. A samu in su je su yi fiqihu, domin su ne za su yi ma mutane gargaɗi. Mai fiqihu yake gargaɗi, ba malamin hadisi ko malamin riwayan Qur'ani ko malamin lugha Arabiya ba su ba ne, fuqaha. Sannan wayannan fuqaha ɗin nan an yadda Malik yana cikin su, kai shine shugaban su kuma na Madina, kuma ya ba da fatawa. Sai wai aka je ka ce kuma duk wani hujja da wani zai kawo maka sai ka ce waye faɗi wannan magana, ya kai Malik? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an yadriba an-nas akbad al-ibil yatlubuna al-ilm wa la yajidunahu illa alim ahli al-madina. Za a zo ana neman ilimi a rasa, daga Andalus ake zuwa Madina neman fatawa. To shi wannan da kake buga wannan wai sai su ce maka to ai wannan maganan Malik ne, wancan kuma hadisi ne.
Mhm.
Ba haka ba ne. Wannan magana annabi ce, a'a. Zaka ce wannan maganan Malik ce, wannan maganan Muslim ce. Tsakanin Malik ne da Muslim, ba tsakanin Malik da annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Domin Muslim ne ya ce annabi. Yanzu masalan kaga Bafulatani da kayan soja da bindiga a hanya, ba dai soja ba ne?
Mhm.
To amma kidnapper ne. Dan ya sa kayan sojan shi ya bashi yancin ya tsayar da mutum.
Mm.
To haka ake shigo da sunan annabi da sunan hadisi a shigo da bid'a. To me ke kare bid'an nan shine wannan sharuɗan da malamai fuqaha suka saka. Mustamirral hukum, sai an ga ana aiki da shi. Duk hadisin da zaka zo ka shi in malamai ba su aiki da shi sai ci ajiye shi, yin shi ma bid'a ne. Saboda haka bai kamata wani malami ma ya ɓata wani mutane. Ku yi ta azumin ku, ku yi ta yi kowane rana kake so ka yi azumi ka yi, banda ranar idi guda biyu da kuma ga Alhaji wanda yake Arafa. Amma kowane yini kake so ka yi, ka yi. Abinda dai ba a so ka yi makaruhi shine ka yi yau ka yi ta yi gobe. In kai yau ka huta, in kai yau ka huta shine azumin Dawud.
Ka huta. Na'am.